بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa ya sake kaddarta haduwar mu a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau 19 ga watan Ramadan ko? Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1441, ya zama ɗaya kenan ga watan 5 shekara 2021 hijir miladiya. Muna cikin Suratun Nahali. Suratun Nahali aya ta 96 muka tsaya, kenan za mu tashi 97 daidai inda Allah yake cewa:
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikata aikin ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minin, alhali kuma yana da imani, falanuhiyannahu hayatan ɗayyiba, za mu raya shi rayuwa mai kyau a nan duniya, mu ba shi arziki na halali kuma mu wadata shi. Aiki mai kyau in ya fito daga hannun namiji ko mace, Allah bai karɓan aikin sai yana tare da imani. Don haka yasa ya ce man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min. Sharaɗin karɓan aiki shine imani. Wanda ya yi wannan, Allah ya ce za mu raya shi rayuwa kyakkyawa duniya, mu ba shi arziki na halali kuma mu wadata shi. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma za mu saka masu da mafi kyawun abin da suke aikatawa, ai bi jaza'in ahsanin mimma yastahiqqu amalahum, za mu saka musu da sakamako wanda ya fi cancantuwa, wanda ya fi kyawu bisa aikin da suka yi. Allazi kanu ya'malunahu fid dunya, wanda suke aikata shi a nan duniya. Wa innal hayata tayyiba fid dunya la tamna'u ajran fil akhirah. Jin daɗin duniya bai hana Allah madaukakin sarki ya baka lahira, domin Allah shi ke ba da duniyar kuma shi ke ba da ainihin wato lahira. Don haka nan duk inda Allah ya baka guda biyu, alhamdulillah. In ma guda ya baka, kawa Allah godiya. Allah ka ba mu duniyar da lahira duka. Allah ka yi muna gafara. Wa ba da an zakara Allah ta'ala annahu anzala alkitaba ala rasulihi tibyanan wa hudan wa rahma. Bayan Allah ya ambata cewa shine ya saukar da littafi ga annabinsa don yayi bayani da shari'a da rahama da ambato ga mutane. Wa zakara ayatun shamila lima fil kitabi, sai Allah ya ambaci ayar da ta hada game da abin da ke cikin littafi. Summa aqiba fi ma ya'ti bi adabin min adabi qira'atil Qur'an. Sannan Allah ya ambaci ladubba daga cikin ladubban karatun Alqur'ani, wato shi wannan littafi da muke karantawa. Faqala, Allah madaukakin sarki ya ce:
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah madaukakin sarki ce fa iza qara'atal Qur'an, idan kana so ka yi karatun Alqur'ani mai girma, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaidan jefaffe. Duk lokacin da zaka yi karatun Qur'ani ana so ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan ka fara karatu. Malai ce ai qul a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hadha ala madhhabi al-aktharin min al-fuqaha wal muhaddithin. Wannan ya tabbatu a bisa mazhaba ta mafi yawa daga cikin malaman fiqihu da malaman hadisi, min anna al-isti'azata tutlabu qabla al-qira'a, cewa ana neman mutum ya a'udhiya kafin ya fara karatu. Wa dhahaba jama'atan min as-sahabati wat-tabi'ina, waɗansu daga cikin wato sahabbai da tabi'ai da yawa suka tafi, wa alaihi Maliku wa jama'atin wa Dawud da Zahiri. Akan wannan kuma akwai Maliku, Imamu Maliku da sauran jama'a da Abu Dawud da Imamu Abu Dawud da Zahiri, wato Dawud da Zahiri, ila anna al-isti'azata ba'da al-qira'a, cewa ana yin neman tsarin Allah ne bayan an yi karatu, tamassukan bi zahiril aya, domin ya zama an yi riko da zahirin aya, don cewa Allah in ka yi karatu, fa iza qara'atal qur'ana, in ka karanta Qur'ani. Kaga kenan wannan na nuna bayan ka gama karatu ne ya kamata ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, don kada ya koma hana ka wani karatu na gaba. Wasu suka ce a'a, abinda ake so a yi a'udhiya kafin a fara karatun. Allah ya yi mana jagora. Malam ya ce wa innal qari yastahiqqu sawaban azima, mai karatun Qur'ani yana cancantar lada mai girma. Wa rubbama hasalat waswasatan lahu fi qalbihi, so da yawa waswasi yakan shiga masa a zuciya. Hal hasala lahu zalika sawabu aula, ya samu wannan lada da ake so a samu ko bai samu ba? Fa iza sta'aza ba'da alqira'ata in dafa'at tilka alwaswas, in yayi nemi tsarin Allah bayan ya gama karatun, sai wannan waswasi sai ya gushe. Wa baqiya sawabun halis, sai ya zama yana tare da lada tabbatatta. Wa illa, wato wal amru biha lin nadabi, cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim kamin mutum ya fara karatun Qur'ani abu ne wanda yake mustahabbi wal istihbab, ana son haka. Wa dhahaba Atta'u ila wujubil isti'azati inda qira'atil Qur'an. Atta'u ya ce neman wato tsarin Allah kamin mutum ya fara karatun Qur'ani, neman tsarin Allah ga shaidan wajibi ne, sawa'un kana fi salati aw fi ghairiha, daidai ne cikin sallah ko ma wajen sallah. Saboda mi? Innahu, ai shi shaidan, laysa lahu sultanun, ba shi da dama, alal ladzina amanu, ga masu imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, matuƙar sun dogara ga Allah. Allah ka sa mu cikin masu imani da suka dogara gare ka. Sai kuma Allah ya ce
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Allah ya ce innama sultanuhu ala allazina yatawallawnahu bida'atihi, inda shaidan ka saurin samun sa'a, yana saurin samun sa'a ne ga waɗanda suka jibince shi suka yi mai biyayya. Wallazina hum bihi mushrikuna, da waɗanda suke shirka da Allah game da shi, wato suna shirka da Allah fi ibadatihim, wurin ibadar su. Famin in'amillahi ta'ala alaina an allimna ma naqulu, na daga cikin ni'imar Allah da ya yi mana, sai ya koya mana abin da za mu faɗa. Wa na takarrazu bihi an shaiɗan, mu nemi tsarin Allah ga shaiɗan, fi hali ibadatina, wato cikin halin ibadanmu. Allah mun gode ma. Wa min rahmatihi ta'ala an rabbal muslimina al-awwalina bit tadriji, na daga cikin rahmar Allah madaukakin sarki ya rayar da ya tarbiyyantar da musulman farko waɗanda ke tare da Annabi Muhammad, wato da mataki bayan mataki, ala hasabi daqatil bashar, gwargwadon yadda ɗan adam ke iyawa. Fa anzala ba'd al ahkami al muwaqqita litakunu wuslatan bin naqali biha an-nas min adati al-kufri sabitatun fihim ila al akhlaq al karima. Ubangiji na saukar da hukunci a cikin lokaci Domin ya zama wata hanya na ɗauke wani hukunci da mutane suka saba da shi na al'adan kafirci, a fara rage ma abun ƙarfi kafin a cin mishi, a sa su cikin ɗabi'a ta gari a hankali, allati ja'ahum bihal islam, wadda musulunci ya zo masu da ita. Fa nazala al ahkam al mu'aqqata litakuna al marhalata al awwal li husul ila ghayati al matlub. Malam ya ce sai a saukar da hukunci a cikin wani lokaci dan ya zama ana so a ɗauki mutane daga matakin farko zuwa ga saduwa ga wato abin da ake so a kai su. Fatun sahul muwaqqata, sai a share na farko ba da adai amaliha, bayan an saba da aikata ta. Fa yu'ti bisabita, sai a zo da wani na biyu tabbatacce, annasikatun, wanda zai share wancan na baya. Fa inda zalika qala al mushrikuna, a wannan ne yasa mushrikai suna cewa inna Muhammadan, lallai Muhammadu, yaskharu bi ashabihi, yana shammata ko yana wasa da hankalin sahabbansa. Ya amurhum al-yawma bi amrin, yau sai ya ba su umarni da wani abu, wa yanhahum anhu gadan, gobe ya ce ba haka nan ba ne. Ma hadha al-iftira, wannan ba komai ba ne face kirkire. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce dan ya karyata su.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa iza baddalna ayatan makana aya, idan muka share wata aya muka saukar da wata aya bigiran wadda muka share, wannan aikin mu ne, mu muka ga dacewan haka. Wallahu a'lam bima yunazzal, Allah shi ya san abin da yake saukarwa. Qalu, sai kafirai su ce ma annabi inna ma anta muftar, kawai kai dai kana wasa da hankalin mutane ne. Inna ma anta kazzabun, kai makaryaci ne mai kirkire, min indika, kuma daga wajenka ne abin yake fitowa ba daga Allah ba. Allah ya ce a'a, bal aksarhum la ya'lamun, mahi yawa daga cikin su ba san haƙiƙanin alkur'ani ba da fa'idar da ke ciki, yasa suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan izgili. Allah ya ci gaba da cewa
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Allah ya ce qul lahum, ka ce musu ya kai annabi Muhammad, nazzalahu ruhul qudus, wanda ya sauko da wannan Qur'ani daga hannun Ubangiji shine mala'ika Jibrilu, ya kuma zo da shi ne min rabbika, daga wurin Ubangijinka, bil haqqi, dan tabbatar da gaskiya. Fala yumkinu li ahadin tagayyuruhu, ba wani dan adam da ya isa ya canja wannan Qur'ani ko ya juya shi. Allah ya yi wannan ne li yusabbita alladhina amanu bihi ala ahlaqil karima, dan ya tabbatar ba masu imani, ya tabbatar da su a bisa ɗabi'a ta gari, wa hudan, da shiriya, halin min ai anzalahu wa huwa huda, Allah ya saukar da shi kuma shi shiriya ne, wa bishra lil muslimin, da kuma bishara ga mutane masu imani, ai al munqadina li amrillahi, wanda suka mika wuya zuwa ga umarnin Allah. Wa iza sami'u anna ruhal qudus yanzilu bil qur'ani yumkinu an yu'awwaluhu bi insani min al bashar, idan sun fahimci qur'anin nan ya zo ne daga mala'ika Jibrilu, yana yiwuwa su jingina shi ga wani mutum su ce shine ya kawo salo da son zuciya a ciki. Faƙala Allahu lirraddi an misli zalik, sai Allah ya ce dan ya yi raddi ga misalin irin wannan magana. Allah ya ce
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce walaƙar na'lamu annahum yaquluna annama yu'allimuhu basharun, muna sane su waɗannan mutane suna cewa mai koya ma annabi Muhammad wannan Ƙur'ani wani mutum ne, minan nasi yurafu min kutubil awwalina, wanda yake samo labarai daga littattafan farko, Linjila da Attaura, sai ya zo yana koya ma annabi Muhammad da shi da lisanul ladhi yulhiduna, wato harshen da yake karkatar da mutane zuwa gare shi na ajamanci, Ilaihi a'jamiyyin. Allah ya ce wa hadha alqur'anu lisanun arabiyyun mubin. Shi ko wannan Qur'ani Allah ya saukar da shi ne da harshen Larabci mai yin bayani, zu bayanin wa fasaha, wato ma'abuci bayani da fasaha. Fala yumkin liman yaqra'u kitaban a'jamiyyan an yanqulahu ila lisanil arbi. Ba shi kuma halatta ga wanda ya karanta wannan littafi da wannan yaren da suke zargin Muhammadu da shi, ya iya ɗaukan sa ya mai da shi wato yaren Larabci, bi hazar nizami, da wannan tsari al'arabiyyun na Larabci, samimun, wanda yake tsararre, walam yakun fihi khaladun ajama, wanda baya tare da wani yare wanda ba Larabci ba. Wa yurwa annahu kana rajulun nasrani yusamma Qaina yadkhulu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An ruwaito cewa akwai wani banasari ana ce masa Kaina, yana shiga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa yastami'u minhu alquran. In ya je wurin Annabi sai ya sauraro karatun Alqur'ani. Faqala ba'd Quraishin, sai Quraishawa suka ce innahu huwa alladhi yu'allimuhu alquran, shine ke koya ma Muhammad Qur'ani. Fa kaifa yu'allimuhu alquran huwa rajulun ajami? Ya zai koya mai Qur'ani alhali shi ba Balarabe ba? Wal kitab alladhi kana yaqra'u minhu nasraniyya, littafin da yake karantawa wurin Muhammadu kuma littafi ne wanda an rubuta shi da yaren Nasaranci. Kutiba bi luggati al-ajam, an rubuta da yare na ajamanci. Wa hadha al-qur'an lisanun arabiyyun mubin, shi ko wannan Qur'ani yare ne na Larabci. A ajazal arba fasahatahu wa balagatahu, wanda wannan littafin ya gagari Larabawa ta huskar fasaha da kuma balaga. Da haka ba yadda za a ce shi wancan yaron ne ke koya ma Muhammadu wannan littafin. Allah ya ganar da mu. Sai kuma Allah ya ce:
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladhina la yu'minuna bi ayatillah, waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba, la yahdihumullah, Allah ba zai shirya da su ba. To Allah bai shirya da su ila rushd, zuwa ga shari'a, allazi tadammanathu ayatu, wadda ayoyin ke ƙunshe da wannan bayanin. Fa yadlabuna ma yadlabuha, su nemi abin da ayar ke nema, wa yafsaduha ala nasi li yusaddahum bizalika an sabilillah, sai ya zama suna ƙoƙarin bata ta dan su kange mutane ga hanyar Allah. Walahum azabun alim mu'allamun, suna da azaba mai radadi ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce:
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Allah ya ce innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayatillah, sani dai waɗanda ke ƙirƙira ƙarya su jingina ga Allah, su ce Allah ya ce alhali bai ce ba, su ne waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Fa yaquluna inna Muhammadan yaquluha aw ya'lamuhu iyyaha rajulun min al-bashar, kenan yu'allimuhu iyyaha rajulun min al-bashar. Suna cewa Muhammadu shine yake ƙirƙiran wannan zance, ko kuma wani mutum ne ke koya mashi daga cikin mutane, liyada'anu fi amriha, dan su yi suka fi amrihim, su yi suka cikin al'amarin addini, hatta yabduluha, har su bata ta, in istada'u, in sun samu ikon haka. Fa amaluhum hadha huwa al-iftira, wannan aiki nasu shine kirkire. Wa ulaika humul kadhibuna, kuma Allah ya ce su ne makaryata, fi ma yaquluna hu fi zalika, game da abin da suke faɗi game da Annabi Muhammad. Wa ta'kid bi tikrar wa bi an wa ghairihima raddan liqaulihim, an kawo ta'kidi da kuma maimaitawa da kuma an don a yi raddi ga zancensu, inna ma anta muftar, da suka ce kai makaryaci ne. Sun mahaddada du'afa muslimin alladhina yumkinu an yagatarru bi tadlil kuffar. Sannan Allah madaukakin sarki yayi tahdidi ga masu rauni cikin musulmi waɗanda yana yiwuwa arna su ruɗar da su cikin abin da suke faɗa musu, aw fi ta'zibihim, koko saboda azabar da ake musu su bar addini. Allah ta'ala wato mala ya ce ko bi ta'zibihim lahum fa yakfuru, su kafirce, ba'da imani, bayan sun yi imani.
Wa yartaddu anil islam, su yi ridda game da musulunci, fa yubtal amaluhum, sai a bata aikin su. Fa qala, Allah madaukakin sarki ya ce:
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
To, duk abin da mutum ka yi, ana so ya zama imani ne shi a gaba. Komi mutum ka yi ya zama imaninsa shi a gaba, ba shi yadda imaninsa ya tabo. Akwai wani sahabi cikin sahabban Annabi Muhammad, ana kiran shi Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara mishi yadda. Wannan bawan Allah musulmi, ya musulunta, sahabi ne. Babansa Yasir sahabin manzon Allah ne. Mahaifiyarsa Sumayya ita ma tana cikin sahabbai mata. Suna Makka, arnan Makka suna so su hana su addini. To sai Allah ya kaddara cikin ikonsa tahiya ta hada su, ga ɗan, ga uban, ga uwar, suka fito. Sai arna suka tare su, suka ce dukkansu su kafirce ma Allah, in suna so su tsira da rayuwarsu su kafirce ma Allah. Aka kamo baban wannan bawan Allah Ammar, wato aka kamo Yasir kai, shine baban Ammar. Arna suka kamo shi, suka yi ta duka nai, suka ce ka zagi Allah, ka zagi Annabi Muhammad, sai a ƙyale ka. Ya ce shi ba zai iya zagin Allah ba, kuma ba zai iya zagin Annabi Muhammad ba. Suka yi ta dukansa, suka yi ta duka ne. Bawan Allah nan har bugu ya kai bai iya tashi. Ga matarsa ɗaure ga hannun arna, ga ɗansu ɗaure, ga mai gida ana ta dukan shi. Bawan Allah nan har ya mutu. An ce ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah a sake shi. Sun san duk wanda ya zagi Allah ya kafirce, duk wanda ya zagi Annabi Muhammad ya kafirce. Wannan shine bukatarsu. Suka yi iya ƙoƙarinsu, bawan Allah da ya ƙi zagin Allah, ya ƙi zagin manzon Allah. Lokaci guda sai bayan ya mutu suka jawo matarsa, suka ce, ke ga yadda mijinki ya yi? Ta ce na gani. Suka ce to ko ki zagi Allah, ki zagi Annabi Muhammad, ko kuma mu kashe ki. Ta ce to in dai sai na zagi Allah, in dai sai na zagi Annabi Muhammad, to wallahi sai dai in yi abin da mijina yi, in yi shahada, in mutu in koma ga Allah. Suka yi ta dukan matan nan har ya kai suka kwantar da ita, suna sa mata icce a cikin gabanta, ana tura mata itace cikin farjinta. Boyar Allah na haka suka yi mata har kwananta ya kare, Allah ya karɓi ranta. Kaga an kashe uba kuma an kashe uwa saboda addini. Sai aka kamo Ammar, shi ne ɗansu kuma shi ne babba a gidan. Da aka kamo shi sai aka yi wata keta, aka aika gidan wani kahiri, aka ɗebo ruwan zafi, ruwan zafi cike da babban kwano ko babban roba ko babban bokiti ko babban baho, aka kawo aka aje, aka ce kaga gawar uwarka, kaga gawar ubanka, in kana so ka tsira da rayuwa ka zagi Allah ko ka zagi manzon Allah a sallame ka. Yace shi kan bai iya zagin Allah ko ya zagi manzon Allah. Sai a kamo kansa sai a sa cikin ruwan zafi. Kun ga ruwan zafi, ga zafin ruwan, sannan mutum bai iya numfashi cikin ruwa. Sai a noci kai ne a riƙe shi, sai ya galabaita, ya galabaita, ya galabaita, yana ɗaukan sheda, sai a sake, sai ya faɗi ya suma. In ya faɗi ya suma, a ce in ya farfado a ce yaya, za ka zagi Allah ko annabi? Ya ce a'a. A sake mai da kai ne cikin ruwa. Da ya ga lalle kashe shi za su yi, lallai ya ga alaman kashe shi za su yi, sai ya yi nazari, ya yi tunani, ya ce ina da kannai bayana.
Kuma ni ababba a gida, an kashe babana, an kashe mahaifiyata, in an kashe ni kannan ma ai arnan sun samu sa'a. Kaga kwashewa ɗaya za su yi, saboda ba su da wanda zai tallafa musu, ba su da wanda zai kula da su. Annabi ne yana cikin kangi na wahala tare da mutanen nan. Don haka nan me zai hana in zagi Allah daga baya in tuba? In na zagi Allah sai a sallame ni, daga baya Allah zai yafe mini. Wannan shawara ta zo mai a rai. Ya ce me kuke so in faɗa? Suka faɗa abin da suke so su faɗa. Suka faɗa, ya faɗa, ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah. Suka ce to ka tsira dan ka hita cikin musulunci, a sauka lafiya. Kun san abin da ya faru? Da ya tashi daga nan bai tsaya ko ina ba sai wurin Annabi Muhammad. Babansa ya mutu, mamansa ta mutu, amma da zuwa wurin Annabi abin da ya fara cewa, ya manzon Allah, ina imani na, na halaka. Manzon Allah ya ce me yake faruwa? Ya ce na halaka ya manzon Allah, an ce in zage ka, na zage ka. Kafin Annabi ya buɗe baki sai ga mala'ika Jibril da wannan aya don a gaya mashi cewa imanin shi bai taɓu ba. Bayan an karanta mai aya ya ji inda imanin sai yake, bai kafirce ba. Sai ya ce to sun kashe babana, sun kashe mahaifiyata. Abinda nake so mu fahimta a nan, wannan bawan Allah ya fifita imaninsa a bisa mutuwar babansa da mahaifiyarsa. Ban san ko an gane ba. Ya kamata duk abin da mutum ka yi ya zama imanin shi a gaba. Allah ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Kurakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana gafara, Allah ka yi mana gafara, Allah ka hana shaidan samun sa'an mu ta ko'ina. Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi, duk wanda ya kafircewa Allah bayan da yana da imani. Kenan da wannan bawan Allah yana da imani ko ba shi da? To shi yasa Allah ya ce bayan yana da imani, illa man ukriha, sai dai wanda aka tilasta shi, shi kan tilasta shi an kai ba da son rai ba. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa na cike da imani. Wannan la yadurruhu talaffuzuhu bil kufri taqiyatan, don ya faɗi kalmar kafirci don ya kare kai ne, babu laifi. Mun gane ko? Ka samu kanka a ƙasar arna, ana faɗa tsakanin arna da musulmi, an saka wani ruci, aka ce kai arne kake ko musulmi? Me ya kamata ka ce? In dai ka ce musulmi kake, kashe ka za a yi. In ka ce arne kake, za a iya barin ka ka wuce ka tsira. To me ya kamata ka faɗa? Liman. Me ya kamata ya ce? Sai ya yi na amaru ba. Kai me kake ce arne? Ka gana akwai taƙiyya, akwai kawar da kai. Eh, arne. Kai wani iri ne ya ce arne? Eh, kaga suna arna ya gaya musu arne, ba da kai ne yake ba. Shi kenan sai ya wuce, babu laifi. Lokacin da aka yi rigimar nan ta Maiduguri,
Fadlullahi nake kira ka an samu shi magana wanda fayan nan ne.
An gane ko? A lokacin da aka yi rigimar nan ta Maiduguri, an yi maganganu akan gemu. Mutane sun mutu da yawa akan gemu. Da an ga mutum da gemu sai a kashe shi. Aka malamai suka ba da anasumin cewa mutane su aske gemu, a aske gemu. Wani sai ka ji ya ce wallahi sai dai a kashe shi. Gemu sunna ce ta manzon Allah. To tunda sunna ce, ba sai ka aske ba, da baya da hito. Eh, in fitina ta kwanta zai fito, hitowa zai yi. Me yasa ka aske? Lalura ce. Lalura tana sa mutum yi abin da bai tashi yi ba. Amma wata kawai su 'yan zafin kai ne, mutum bai karanta komai na addini ba, sai ya koma akan abin da an mustahabbi ya gwada wa mutane ba ne. Ga mutum ya dawo masallaci yana cewa duk wanda bai jalsatul israha, gashi gashi gashi, abin ga sunna ne mustahabbiya. Ka koya wa mutane, wanda ya ga yana iya yi, alhamdulillah, wanda bai yi ba, bai bata mai sallah ba, amma dai ana samun lada in an yi. To irin waɗannan abubuwa duka kan mutum ya bata wa mutane addini saboda su. Ina fata mun gane wannan. Akwai wani ɗalibinmu yana karatu wata makaranta, yana karatun wani abu mai amfani ga musulmi. Arnan suka ce sai ya aske gemu. Ya ce bai askewa, suka ba shi kashi. Ya zo gida ya same ni, malam kaji kaji kaji. Na ce to bari za mu ɗauki mataki. Bayan ya wuce ni kira ya tawaye, ni ce kai, aske gemun nan. Ya ce aske? Ni ce aske gemu, je kai karatunka, in ka gama karatun ba sai ya hito ba.
Hitowa zai yi abin da ba wai ya dakata kenan ba, hitowa zai yi daga ba. Ya aske yanzu gemun shi ya yi yawa. Ya gama karatun kuma gemun shi lami lafiya, da yake Allah ya yi shi mai gashi. Kasan akwai mutanen da Allah ya yi su masu yawan gashi. To saboda haka akan kauce ma wata illa saboda wani dalili. To ina isalin baban bawan Allah nan da mamansa, su sun tafi a bisa fahimtar su duk wanda ya zagi Allah ko annabi kahirina, ba su da laihi wajen Allah, sun yi shahada. Shi kuma ya ceto mutane da yawa, domin wannan wata fahimta ce ya fitar wadda Allah ya faɗakar da mutane a kanta. In ta faru gare ka, kai ma ka ceci kanka. Allah ka gafarta mana. Karatun nan zai kai irin kullum kuwa? Akwai gajiya tare da ni ƙwarai. Nawa muke tashi? Yi kusa. To bari in daure in gani. Saboda haka wanda ya faɗi kafirci da shi ake. Allah ya ce walakin man sharaha bil kufri sadra, wanda Allah ka kamawa da laihi shine wanda zuciyar shi take ɗauke da kafirci. Ai zuciyarsa ta buɗe, kafirci ya shiga ciki, ya yarda da kafirci. Abinda ajjawabi fa alaihim ghadabun min Allah. Duk wanda ya zama kafiri kuma ya mutu da kafirci, to yana ɗauke da fushin Allah madaukakin sarki. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Li'annahum saru bizalika muzabzabina la yaqbiluhum al-kuffar wal mukhlasuna. Domin sun zamanto ba su cikin kahirai 100% kuma ba su cikin arna 100%. Wa zai karɓe su? Arna ba su yadda da su ba, musulmin ma ba su yadda da su ba. Kaga an yi baina wa baina ko? Allah ya kiyaye. Wa fil akhirati lahum an-nar, lahira suna da wuta, idza matu alal kufri, in sun mutu akan kafirci. Malai ce wal fa'u dakhilatun dakhiluhu alal khabri aw al jawab, fa inna an shigar da shi ne wato cikin labari ko cikin jawabi. Sai Allah ya ci gaba da cewa zalika.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce zalikal wa'idi lahum, wannan narkon azaba da aka tattala masu, bi annahum istahabbul hayatad dunya, dan sun zaɓi rayuwar duniya, iktaruha, sun zaɓi rayuwar duniya, alal akhirah, akan lahira. Wanda duk ya zaɓi rayuwar duniya yayi hasara, don duniya karewa za ta yi. Wa anna Allah la yahdi al kafirin, shi ko Allah baya shiryar da mutane kafirai. Allah ka tsare mu da kafirci. Sai kuma ya ce
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Allah ya ce ula'ikan lazina ɗaba Allahu ala qulubihim, irin waɗannan mutane su ne waɗanda Allah ya kulla zuciyarsu, wa sam'ihim da jinsu, wa absarihim da ganinsu, wa ula'ika humul gafiluna, waɗannan su ne rabkanannu, amma yuradu bihim, ga abin da ake nufi da su. An gane ko? Wato fartidaduhum anil islam, riddarsu game da musulunci, innama huwa li dab'illahi ala basiratihim, ya faru ne saboda Allah ya kulle basirarsu, wali gaflatihim, saboda rabkanan su, bi tadlil kuffari ilaihi ila rudduhum an alkhairi alladhi itanaquhu, da kuma rabkanan su da batar wanda kafirai suke musu don su mai da su game da alherin da sun karunguma. Arna ba su son su da wannan alkhairi, yasa suna so su mai da su baya. Allah ya tsare mu da sharrin arna. Sai kuma Allah ya ce
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah ya ce la jarama, ko shakka babu, annahum fil akhirati humul khasiruna, lahira mutanen nan su ne tababbu, limasirihim ila nari, dan makoman su wuta almu'abbada wadda za su dawwama a ciki. Allah ya tsare mu. Walamma haddadahum alal irtidadi, da Allah ya musu tsawa kada su yi ridda su bar addini, Aqiba bi targibihim bil hijrati, sai aka biyo baya da kwadaitar da su cewa su yi hijira, su bar inda ɓanna take zuwa inda gyara yake. Li jahidu, don su yi jihadi, li hifzi aqidatihim, don su kare aqidar su kar ta lalace. Faqala, sai Allah ya ce, summa inna rabbaka lillazina hajaru, sannan Ubangijinka game da waɗanda suka yi hijira ila mahallin ridahu, zuwa inda Allah ya amince, li iqamati dinihi, don tsaida addinin sa, min ba'di ma futinu, bayan an fitine su, uzzibu ala dinihim, an azabtar da su ga addinin su. Summa ba'dal hijrati jahadul kuffar, sannan bayan sun yi hijira suka yaƙi arna, wa harabuhum li muhafazati ala aqidatihim, suka yaƙi arna don su kare aqidarsu, wa sabaru ala mafariqatil awtani, kuma suka yi haƙuri bisa rabuwa da ƙasarsu da garinsu, wal ahli, da danginsu, wal auladi, suka yi haƙuri da rabuwa da 'ya'yansu, wal mal, da dukiyarsu, wa ala ta'atin, kuma duk sun yi wannan a bisa da'ar Allah. Inna rabbaka min ba'diha, lallai Ubangijinka bayan wannan hijira da suka yi aka jarabce su, lagafurun, mai gafara ne game da abin da ya shafe su na fitina, game da abin da suka bayyana min al-kufri taqiyya, wato na kare kansu ga kafirci. Rahimun, mai jin kai ne bihim, da su. Wa khabru innal awwal dalla alaihi khabru saniya, labarin inna na farko to labari na biyu ya bayyana shi. Mun gane ko? Allah ya ce wace rana ce za a bayyana musu wannan? Allah ya ce,
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Ranan shine Allah ya ce yawma ta'ti kullu nafsin, az-zarfu al-muta'alliqun bi ghafurur rahim, zarafi ne wanda an hada shi da ghafurur rahim, wato inna rabbaka huwa inna rabbaka ghafurur rahim yawma ya'ti kullu nafsin ko ta'ti kullu nafsin, ran da kowace rayuwa za ta zo, tujadilu tahataju an nafsiha la yahammuha ghayruha, kowace na ƙoƙarin kare ranta, ba abin da ya dame ta banda wannan. Wa huwa yawmul qiyamati, shine ranan kiyama. Wa tas'a fi khalasi nafsiha, tana kuma kai komo dan ta kwaci kanta. Wal jumlatu na'atu nafs, wato jumla wannan jumla ce na'ati ga annafsu. Wa tuwaffa kullu nafsin, za a saka wa kowace rayuwa jaza'a ma amila, sakamakon abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. An gane ko? Kowa ba za a zalunce shi da abin da ya zo da shi ba, za a saka mai daidai gwargwadon laihinsa. Allah ka gafarta mana. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya yafe mana. A nan za mu tsaya, sai ban da gobe idan Allah ya kai mu, sai mu ɗora daga inda muka kwana. Ina jin gobe babu karatu ko? To Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi cikin zukatanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ka yi mana gafara. Ina jin ba tambaya. To Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Abinda mun ka aikata cikin ɓoye ko a bayyane wanda ka san shi Allah kuskure ne, Allah ka yafe mana. Abinda muka aikata ɓoye ko bayyane na alkhairi wanda ka san mun yi don ka ba mu lada ne, Allah ka ba mu. Allah ka tabbatar da alkhairi cikin littattafanmu. Allah ka shigar da mu aljanna ba da hisabi ba. Allah ka haɗa mu da wannan daren Lailatul Qadar. Allah ka ba mu ikon bauta maka a ciki, kuma Allah ka anshi bautar da za mu yi maka a ciki. Allah ka ɗaukaka darajar da ka ba mu. Allah ka ɗaukaka darajar da ka ba mu. Allah ka ba mu abin da muka ci muka sha muka yi bukatu na alkhairi muka taimaka ma wasu. Allah ka ba mu ikon gode maka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma ati nufusina taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.